Malam Shehu Kanam, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Malam Shehu, kai kuma me kake ganin cewa za ka iya karawa dangane da wato matsayin dalilan yawaitar fashewar tankokin man fetur a titunan Najeriya?
To hakikanin gaskiya, ka san yawancin gunda direbobin tankin nan suke ɗaukan mai za ka tarar daga Lagos, Port Harcourt da sauran wuraren da ke da nisan gaske. Kuma shi direba ka sani mutum ne wanda yake da jini a jiki. Yayin da ka ɗauki kaya mai yawan gaske ga kuma nisan tazarar tafiya da za ka yi, misali ka ce daga Lagos zuwa Sokoto ko Lagos zuwa Maiduguri, ka san tafiya ne wanda yake tafiya na awanni ne masu yawan gaske, kuma dole jiki da jini akwai gajiya. So sau da yawa wayannan direbobin zaka tarar sun gaji, kuma ya zamanto a wasu yanayin ma zaka tarar gajiyan da suka ɗeba ya kai su ga bacci da samun kasa kula da ainihin sharuɗan ainihin ita kanta tuƙi, kamar yadda shi jami'an kula da abin da ya shafi hanya da motocin kan hanya ya yi bayani, akwai sakaci daga su kansu direbobi. To za ka tarar da a nawa tunani abin da ya fi dacewa, ya fi zamantowa mafita, shine ya zamanto a arewacin Najeriya akwai depo-depo da yawa wanda da aka giggina, inda a ce man nan za a iya moving ɗin su through depo, zai zamanto su direbobi wurin da za su ɗebi man bayi da tazarar da zai kai ga gajiyar da su wurin tafiya, kuma su samu nutsuwa a jikinsu. Wannan zai taimaka gaya wurin samun sauƙi, musamman ma akan abin da ya shafi ita haɗura. Duk da dai shi jami'in yana ƙoƙarin bayyana bayanin ita munin hanya a matsayin tana ɗaya daga cikin dalilan da yake kawo ga wannan haɗura, duk da dai mafi ƙarfin dalili da ya bayar ganganci ne daga su direbobi bisa ga irin nasu kididdiga da bayani da suka bankaɗo. Amma kada mu manta, har yanzu faɗin tarayyar Najeriya manya-manyan hanyoyin ƙasar nan rami ne kamar na mutuwa. So dole ne a yayin da aka samu ɗan tangarɗa kaɗan daga gun shi driver, kuma ga hanya bai da kyau, hakikanin gaskiya dole a samu wannan yanayi na haɗura. Kamar yadda kididdiga ke nunawa, daga September zuwa yanzu ana magana mutane kusan 391 ne a irin bincike da na yi wanda suke da alaka da mutuwa ta sanadiyan haɗarin tankin mai.
Malam Kabiru na Dabo.
Kada mu manta cewa su ainihin
Na Malam Shehu, ka yi maganan kaman akwai gajiyawa ɓangaren su kansu direbobi, wanda mun san da cewa kamar babu aiki kenan tsakanin hukuma da su kamfanonin da suke ɗaukowa, cewa dole a samu ka'ida ta yawan tafiya da kuma lokacin tafiya da kuma irin wuraren da ya kamata hukumomi su tanada, kamar nan inda za a riƙa hutawa lokaci zuwa lokaci don a kauce ma aukuwar haɗura saboda gajiya.
Eh to akwai wannan tsarin, amma kakka manta shi direba kuma wasu lokuta da zaran ya riga ya bar gun da ya ɗauki kaya, tunanin shi kawai a kullum ya ga yadda zai iya kaiwa ga ainihin gun da yake zamantowa zangon ƙarshe gare shi. So su mahukunta ba lallai ba ne ya zamanto kuma suna tracking ɗin shi wannan direba a san ina ya kamata ya ce zai huta, ya yi zango, ya sake jiran wani lokacin da ƙarfi a jikin shi, da at least in ma da bukatan bacci a ce ya yi bacci ɗin kamin ya ci gaba. To wannan ba lallai ba ne a samu tsarin da za ta iya tabbatar da haka, fashe sai dai in dai kuma ya zama na ita kanta mota ɗin an mata tsarin da akwai iya yawan kilomita ɗin da in kai akwai bukatan ka tsaya ka huta. Amma ba haka ba, kowane direba fatan shi dama ya sauke ne ya sake dawowa, don iya abin da ya kai ya iya sake dawowa, wannan yana determining irin kuɗin da shi ma zai samu a matsayin shi na driver. So la'akari da haka dole ne ya zama ko akwai direbobin akwai safiya driver, so that wannan idan ya gaji shi ɗayan kuma zai iya yin bacci yayin da ɗayan kuma yake.
To madalla,
to iya magance wannan ba.
To madalla, to muna godiya ƙwarai da gaske, a kuma za mu sake dawowa gare ku nan gaba kaɗan a cikin shirin.